A zangon FM. Kuna iya sauraron mu ko ina kuke a faɗin duniya ta shafukanmu na intanet a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. Ta cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta sanar da rage haɗarin ambaliyar ruwa a kudancin Najeriya. An shawarci manoman ƙasar nan da su mai da hankali akan noma mai ɗaurewa. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince da fitar da sama da naira biliyan 1.24 don siyan sabbin na'urorin aikin gona a jihar. Muna ɗauke da rahoton mu akan ranar dabbobi ta duniya, har ma da rahoton ko kun san duk wanda zai duba akan noman dankalin Hausa, duk a cikin labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Zainab Adam Yusuf ke tare da ku ta cikin labaran safe na yau Juma'a 4 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabiul Sani shekara ta 1446, daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Gwamnatin tarayya ta sanar da rage haɗarin ambaliyar ruwa a kudancin Najeriya biyo bayan tantancewar da hukumomin da abin ya shafa suka yi. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da manema labarai da hukumomin binciken sararin samaniya ta ƙasa ta fitar ta hannun daraktan yaɗa labarai da sadarwa na hukumar. A cewar sanarwar, ministan ƙere-ƙere, kimiyya da fasaha Ocheni Naji ya bayyana halin da ake ciki bayan an fara nuna damuwar yiwuwar barkewar ambaliyar ruwan. Ya bayyana cewa hasashen farko ya nuna cewa akwai mummunan haɗarin ambaliyar sakamakon ambaliyar dam ɗin Lagdo a Kamaru, wanda ya shafi sama da hekta 800,000 a tsakiyar watan Satumba. Lamarin da ya tayar da hankalin jama'a jihohi kamar su Kogi, Edo, Delta, Rivers da jihar Bayelsa. Sai dai ya ce yanzu haka ma'aikatar ta sabunta salon gargaɗin da ta yi a baya, inda ta haɗa matakan rage raɗaɗi da hukumomin da abin ya shafa ke yi a Najeriya da kuma inganta dabarun sarrafa ruwa da aka aiwatar a madatsar ruwa ta Lagdo, wanda ya rage haɗarin matuƙa. Nanji ya buƙaci a ci gaba da sanya ido a kan mazaunan yankunan da ke fama da ambaliyar ruwan a tarihi. Ranar 4 ga watan Oktoban kowace shekara rana ce da aka ware a matsayin ranar dabbobi ta duniya da nufin bayyana hakan da dabbobin da suke da nufin haƙƙin dabbobin da suke da shi a duniya. Wakiliyar mu Ummul Khair Abubakar Ungogo ta haɗa mana rahoto akan bikin ranar.
Gudanar da bikin Ranar Dabbobi ta Duniya ko kuma Ranar Jin Daɗin Dabbobi ta Duniya a shekarar 1925. Manufar ranar shi ne wayar da kan mutane muhimmancin kula da lafiyar dabbobi da kuma walwalarsu. Ana amfani da wannan rana wajen haɓaka ilimi tsakanin al'umma don kawo ƙarshen wahalhalun da dabbobi ke sha a duniya. Ranar ta zama tunatarwa ga mutunta kulawa da Ranar ta zama tunatarwa ga mutunta kula da dukkan dabbobi ta hanyar kula da jin daɗin su da kuma walwalar ta hanyar kula da jin daɗin su da kuma walwalarsu. Bikin wannan rana ya yi daidai da tsarin muradan ci gaba mai ɗorewa domin tana da nufin inganta ci gaba mai ɗorewa tare da kare rabe-raben dabbobi da kuma tabbatar da jin daɗin kowane nau'in dabba. Bikin Ranar Jin Daɗin Dabbobi ta Duniya na ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi don samar da jin daɗi ga dabbobi a faɗin duniya. Bawa dabbobi kariya lamari ne mai muhimmanci wanda mutane da dama ke gwagwarmayar ganin dabbobi sun yi rayuwar da ta dace. Ƙwararru a harkar kula da dabbobi na shawartar mutane da su riƙa kula da dabbobinsu domin gujewa yaɗuwar cututtuka a tsakaninsu wadda ka iya rage kuzari da kuma walwalar dabbobin. Bikin Ranar Dabbobi a bana na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke shirin samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Ummulkhair Abubakar Ungogo, labaran Himma.
Zan gaida Ummul Khair Abubakar Ungogo da wannan rahoto. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince da fitar da sama da naira biliyan 1.24 don siyan sabbin na'urorin aikin gona guda 20 a wani yunƙuri na bunƙasa noma a jihar.
Sanarwar ta zo ne bayan taron majalisar zartarwar jihar, inda gwamnatin ta jaddada ƙudurinta na tallafawa ɓangaren noma wanda ke da muhimmanci ga tattalin arzikin jihar. An yi ƙiyasin cewa kowace ɗaya daga cikin na'urorin zai laƙume naira miliyan 64.39, kuma gwamnatin ta ba da izinin fara biyan naira miliyan 374.34 ga kamfanin Agri-Custom don hanzarta shigar da kayan. Za a raba waɗannan na'urori ne ga manoma a jihar Jigawa domin bunƙasa noma da inganta amfanin gona. Gwamnatin kuma ta ce gwamnatin wato gwamnatin kuma ta amince da gina famfunan hannu guda 89 da kuma wuraren tattara ruwa masu amfani da hasken rana guda 33, wato 35. An ware ƙarin naira biliyan 400 a matsayin tallafin shirin gwamnatin tarayya da kuma aikin samar da ruwa da tallafin muhalli na karkara. Labaran na zo muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kuna iya bibiyar mu ta intanet, wato www.himmaradiotv.com, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, YouTube, Instagram a Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farkon labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. A nan kuma sakataren zartarwa na hukumar abinci, wato na hukumar binciken aikin noma ta Najeriya, Farfesa Kabiru Hamidu Sharubutu, ya buƙaci manoman Najeriya da su karkato da hankalinsu wajen noman kayan amfanin gona irin su kabewa. Sharubutu ya bayyana hakan ne a yayin wani taron ƙasa da ƙasa na wata ƙungiya mai suna Global Okra Roundtable ta shirya, wanda ƙungiyar Foundation for Advanced Training in Plant Breeding India da National Horticultural Research Institute suka shirya a Najeriya. Taron da aka gudanar ranar Laraba a otal ɗin Hihot da ke Ibadan ya samu halartar Sanata Yunusa Akintunde mai wakiltar Majalisar Dattawa, wakilin Ministan Noma da Tsarin Abinci Sanata Bakar Kyari, Dr. Suridi Tunko, sai babban jami'in daga Indiya da sauran masu ruwa da tsaki daga ɓangaren noma. Sharubutu ya bayyana cewa Najeriya ce ta biyu a fannin noma a duniya, sai dai ya ce akwai buƙatar inganta fannin domin biyan buƙatu gida da na waje. Dr. Surindi Tunku ya ce taron na da nufin tattara bayanai daga masu ruwa da tsaki akan yadda ake noman kabewa a duniya. Rahotonmu na ko kun san na wannan rana ya yi duba ne akan yadda ake noma dankali da kuma tsawon lokacin da yake shafewa a gona kafin girbi, kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Sadat Idris Abdullahi.
Rahotonmu na ko kusan na wannan rana ya yi duba ne akan yadda ake shuka dankali da kuma yadda ake girbe shi da tsawon kwanakin da yake kwashewa a gona kafin a girbe shi. Sadi Cikas ɗaya daga cikin manoman dankali ne da ke garin Gora, wanda shi ne ya yi mana bayanin yadda ake shuka dankalin.
Sunana Sadis Adam Ibrahim, Gora Magina Yamma, wanda aka fi sani da suna Sadi Cikas. Wannan sunan nake gaya muku suna ne wanda duk Gora nan ba irinsa.
To baba, ina son in yi noman dankali. Da me da me ya kamata na tanada?
To, alhamdulillah, da farko dai noman dankali kafin duka akai wani lokaci sai ka fara kama ƙafa da masu sa dankali a cikin rafi. Shin wane zan iya samun irin dankali kamar daidai na 10,000 ko 20,000? In ya ce eh, za ka iya samu. To shikenan, idan kana da gona wadda kake ganin ta wadace ka, a cikin gonar ne za ka ware gonar da za ka yi. Idan ba ka da gona wadda za ta wadace ka, to sai ka zo sai ka nemi gona ta haya wadda za ta yi dankali, tunda ba kowace gona ce ake dankali ba. Inda aka yi shinkafa ba a dankali, inda aka yi masara wata ba ta ɗaukar dankali. To da gurin masara wani gurin daban tsakuwa ce, wani gurin na shinkafa kuma ruwaci ne, shi kuma dankali baya son ruwa sosai insha Allahu. To saboda haka idan Allah ya sa ka samu gona, to da farko sai ka je ka kai takin Hausa. Dankali yana son takin Hausa sosai. To idan Allah ya kawo ruwa sai ka je ka yi shara, to shikenan, idan aka yi ruwa sai ka nemi ƴan huɗa. Shi huɗarsa ba kamar huɗar masara ba ce, ba kamar ta waken soya ba ce. Huɗa ake a tara masa kunya sosai, saboda tunda 'ya'ya zai a ƙasa masu yawa. Yawwa, to sai ka nemi gwanayen huɗa sai su je su yi maka huɗa.
Dashen ma ba kowa ya iya dashen dankali ba. Shikenan sai ka zo sai ka dasa dankali in ka iya. In baka iya ba, in aka yi maka huɗa ka nemo 'yan dashe su zo su yi maka. Kin ji yadda ake yi da farko. Idan ka dasa kuma shikenan sai ka jira ikon Allah da ruwa. Allah ya kawo ruwa, idan dankalin ka ya tashi kamar kwana 8 haka zuwa 10 zuwa sati 2, idan kana da sarari sai ka je da ɗan takin ka ɗan yar akan kunya na zamani kenan.
Sai an fara zubawa gona taki bayan an yi shuka kamar da sati 2 ko kwana 10, sai a kawo kuma na zamani.
Yauwa, na zamani. Sannan dankalin ka ya tashi, ya fara tsiro, ya fara ganye. Yauwa, to sai ka zo ka ɗan yar ka ɗan yaryaɗa masa takin zamani akan tudun kunyan nan. Insha Allah in ka bashi lokaci kan ka ce me wannan in dai da lema ya saki yaɗo ya sako kwari. To shi kuma baya son ya zo ya kama kunya ya gangaro kwari, ya kama kunya ka zira masa idanu, baya so. Ya fi so da ya gangaro kwari ya fara rufewa, to ka zo ka ɗauke shi ka mai da shi tudu. Noma ne mai ƴar wahala shi ma. Ka ɗauke shi ka mai da shi tudu.
A mai da shi tudu.
Eh, da ya gangaro ana masa haka kafin a haƙe shi kamar sau uku. Bayan ka wani ma noma yake masa, wani kuma.
Iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. A nan kuma uwar gidan gwamnan jihar Kogi, Hajiya Safinat Ahmad Usman Ododo, ta kaddamar da rabon buhunan shinkafa da tallafin kuɗi ga zaurawa a faɗin ƙananan hukumomi 31 na jihar. An raba sama da ne wato an raba sama da buhu 1,000 da na shinkafa mai nauyin kilogiram 25 da tsabar kuɗi naira miliyan 5 ga mata da mazajensu suka rasu a faɗin ƙananan hukumomi 21. Yayin ƙaddamar da rabon kayayyakin a gidan gwamnatin da ke Lokoja, Hajiya Safinat Ododo ta ce ƙungiyar New Hope wadda Sanata Oluremi Tinubu ke jagoranta ta himmatu wajen tallafawa zaurawa da sauran ƙungiyoyin masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya, inda ta ƙara cewa ƙungiyoyin za ta sami nasara wato nasara zuwa ƙarin ƙungiyoyi a mako masu zuwa. A cewar uwar gidan gwamnan jihar Kogi, mata da mazajensu suka rasu na cikin mawuyacin hali, kuma za su bincika duk wani tallafi da za su iya samu daga waɗanda ke da haƙƙi domin samun taimako a kowane mataki. Da haka kuma labaran himma na wannan lokacin ya kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta sanar da rage haɗarin ambaliyar ruwa a kudancin Najeriya. An shawarci manoman ƙasar nan da su mai da hankali kan noma mai ɗaurewa. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince da fitar da sama da naira biliyan 1.24 don siyan sabbin na'urorin aikin gona a jihar. A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Sada Idris Abdullahi da tattara labaran, a shirin umarnin editan da ya tace labaran, Rukayya Sani Abdullahi ce ta sada ni da ku. Sun sa Abdurrahman ɗan Talata Fage ne sada ni da ku a shafukanmu na sada zumunta. Ni Zainab Adam Yusuf da na karanto nake cewa sai an jima.